Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masu kallo, barkanmu da sake saduwa a shirin namu na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato National Hajj Commission of Nigeria, wacce aka fi sani da NAHCON, ta shirya take kuma kawo muku a daidai wannan lokacin kowane mako. Sunana Fatima Umar Bolori. Jama'a masu kallo, a wannan makon za mu kawo muku tattaunawa ne da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki game da aikin haji a Najeriya. Jama'a, a dakace mu.
Duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a wani zauren na wato masu ruwa da tsaki a shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa NAHCON ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako a wannan tasha mai albarka. Sunana Suwaiba Ahmad. To, baƙonmu na yau a wannan zauren ba wani ba ne da ya wuce Alhaji Awwal Ali Kazaure, wanda shine mataimakin shugaban sashen adashin gata na hukumar alhazai ta ƙasa. Alhaji Awwal, barka da zuwa zauren.
Salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka.
Yau wato da ike gashi aikin hajjin bana ya karato na shekara ta 2025 kenan. Shin wani hali ake ciki ta ɓangaren adashin gata?
To, salamu alaikum masu sauraronmu. Shi wannan sashi na adashin gata na hukumar alhazai ta ƙasa sashi ne da aka ƙirƙiro shi tun shekara 2020 da muka yi launching ɗin wannan adashi a babban birnin Kano. A wannan adashi mun soma shi ne tare da haɗin gwiwa na duk hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi na Najeriya da kuma wannan bankin musulunci na Jaiz Bank. A lokacin da muka fara, kin san Jaiz Bank ita ce kawai banki na musulunci. To mun fara sai aka shigo wannan cuta ta COVID 2021, 2020 da 2021. To Allah da ya taimake mu da wannan cuta ta kau, muka tafi aikin haji shekara ta 2021. Mun tafi da alhazai wanda suka yi ajiyarsu ta wannan adashin gata. Haka shekara ta 2022 mun tafi da alhazai, har bara, wato shekara 2024 kenan. Mun samu ci gaba sosai da wannan adashin gata. Mun samu alhazai daga duk sashoshin jihohi na Najeriya. So alhamdulillahi, muna nan bana ma insha Allahu, in Allah ya bamu da tsawon rai, muna fatan za mu samu alhazan da za su yi tafi aikin haji ta cikin wannan sashi na adashin gata.
To, kamar yadda ka ce shekaru 4 kenan da kafa wannan sashi ko kuma wannan tsari na adashin gata, kuma duk shekarun nan Allah ya ba da sa'ar cewar an tafi da wasu alhazai a wannan tsari. Shin wane ƙarin bayani za ka yi kawo yanzu cikin wannan shekaru 4n, wane ci gaba aka samu?
Wato an samu babban ci gaba. Menene kuma babban ci gaba? Kin san shi wannan tsari mun ɗauko ne daga abin da wayanda suka ci gaba a wannan tsari, kamar ƙasashe irin su Indonesia, Ƙasashe irin su Malaysia da Brunei. Wato wannan tsari, ita Malaysia ta soma ne sama da shekara 60 da suka wuce. To kin ga kuwa wanda suka fara ana magana shekara 60, ai ko sun yi ƙarfi. To mu kuma shekara 4 kawai muka soma, zuwa mun shigo na shekara na biyar kenan. Wato mun samu babban ci gaba. Menene babban ci gaba ko a ciki shine shi aikin haji tsarinsa dama jin daɗin Alhaji ne. Kuma shi wannan jin daɗin Alhaji shine yadda za ka ɗauke shi ka tafi da shi Saudi Arabia, inda za ka ajiye shi a Makka da Madina, abincin da zai ci. To duk wannan tsare-tsare idan baka shirya ba da wuri, ko baka iya wannan shiri sai kana da kuɗi. To shi wannan tsari yana sa duk alhajin Najeriya ajiye kuɗinsa a kan lokaci, yana ajiyewa a hankali, ba kamar irin tsari za a zo rana ɗaya ana ce za a rufe aikin biyan aikin haji, ka je kana kama kama ka sai da wannan ka sai da wancan ba. To shi wannan tsari abin da ci gaba da yasa shine mun yi shirye-shirye da wuri. Mu a gefenmu na hukumar alhazai ta ƙasa mun iya tsara inda Alhaji zai je zauna da wuri. Shi yasa bara in kika duba, duk da an haɗa ne da na adashin gatan da wanda suke biya kuma ta jihohi, za ki ga mun ƙara mun gama tsarin yin visa da wuri. Duk alhazanmu an ɗauke su an kai su Madina, shine na farko da muka taɓa yi. An ɗauki duk alhazan Najeriya a Madina suka sauka, wanda ma kalilan da suka sauka a Jidda, Madina suka tafi. Da suka gama daga Madina suka dawo Makka, aka yi aikin haji, suka taho Jidda suka tafi. To kin ga mun tsarin nan gaba ba ma tsayawa a nan za a yi ba. Inda kamar inda na gaya miki Malaysia da Indonesia suke yi, tsari ne da yanzu 'yan Malaysia wanda zai tafi aikin haji nan da shekara 10 sun san wane ne zai tafi. Kudinsa duk abin da list gidaje sun riga sun gama tsare-tsarensu. To kin ga lokaci yayi zai zo musu da sauƙi. Shekarun baya in kika duba za ki ga cewa tsarin da muke yi, gidaje da muke samu kusa da harami, yanzu kika ji duk wanda ya aikin haji bara zai ga cewa wayannan gidaje 'yan Indonesia, 'yan Malaysia da sun karɓe wayannan gidaje. Dalili ko shine suna da kuɗaɗe a ƙasa, tsarinsu suna yi a kan lokaci, sun ɗauki wannan gidaje, hayan gidaje ba na shekara ɗaya ko na wata ɗaya kamar yadda muke yi ba, sun ɗauka na shekaru, wanda ba ma alhazansu kawai na aikin haji ba, har alhazai da suke zuwa na umara. To kin ga ko wannan tsari abin da muke so mu kai kenan insha Allahu. Kuma Najeriya alhamdulillahi mun kama hanya.
Haka. So yanzu kamar a bana, yaya tsarin naku kake ganin zai kasance, ganin cewar ka ce kamar bara kun yi musu da wuri, sun yi komai an samu da wuri, shin a bana fa?
To alhamdulillahi, a bana yanzu inda za ki fita yanzu ki yi tambayoyi a wanda suka ajiye kudinsa a adashin gata, su ne a yanzu su ne suke da garanti, saboda za su ga an cire musu kuɗi daga bankinsu, an tura musu saƙo a wayoyinsu, sun tafi ma yanzu duk jihohin da suka zaɓa ana musu documentation, sun je sun ba da passport ɗinsu. Kin kuma kin san hukumar alhazai dama 31 ga watan January aka saka, to amma yanzu an ƙara zuwa 10, wato jiya kenan. To duk wanda ba su samu sun shiga ba na dashin gata, ana nan yanzu muna tantancewa wanda kuɗinsu ya kai jiha, kowace jiha za mu tura wa banki su ɗauko kuɗin su kai, kuma za mu tura musu su ma saƙo su tafi duk jihohin da suka zaɓa don su a fara tantance su da shirin tafiya aikin haji.
To a kwanaki ko kuma in ce makon da ya gabata kun yi rangadi a wasu jihohin Najeriya. Shin wani ƙarin bayani za ka yi mana game da wannan rangadi naku?
To alhamdulillahi, kin san shi wannan tsari sabo ne, duk da na ce miki ya shekara 4 zuwa 5, sabo ne saboda har yanzu akwai mutane Da ba su san kansa ba. Tsari ne da zai ya ɗauki wasu shekara 60, kuma kullum suna zuwa suna faɗakar da mutane.
Haka.
A baya mun ɗan samu ɗan matsaloli kaɗan, kuma matsaloli ne na cikin gida tsakanin hukumar alhazai ta ƙasa da kuma hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi. Kamar yadda ce miki, jituwa ce da ba a samu ba, amma yanzu an samu jitun da Hassan ne da Usaini, yawwa, su ne da alhazai, mu ne kuma masu tsare-tsare. To mun samu wannan fahimta tsakaninmu, to sai muka ga cewa ai wasu matsalolin ma da ake samu shine ya kamata hukumar alhazai, tunda ba za ka yi abu ka ce dole sai ka tsaya abu ɗaya ba. A ƙarƙashin wannan sabon shugaba, Professor Abdullahi Sale Usman, ya ce ya ba mu umarni, tunda a lokacin da aka fara wannan tsari bankin Jaiz su ne kawai bankin da suke wannan suke Najeriya na musulunci. To da yake yanzu an samu wasu, an samu akwai Taj Bank, akwai Lotus Bank, akwai kuma Alternative Bank. Ya ba mu umarnin mu kirawo su, mu zauna da su, mu tattauna, mu ga yadda za a yi su ma a ce su zo su shiga wannan tafiya, tunda wannan tafiya ba ta mutum ɗaya ba ne. Wannan ƙasashe da nake miki bayani, Indonesia, Malaysia, su suna da bankuna sama da 30 da amfani da shi, saboda babbar ƙasa ce.
Da suke amfani da shi. Haka.
Wannan ka sa kuɗinka daga nan, amma zai zo guri guda inda hukumar alhazansu ta can wanda ake cewa BPKH suke dubawa su tantance wane ne ya cancanta ya tafi.
Haka.
To da muka tafi wannan rangadi da muka je, kuma muna kai rangadi, mun samu jihohin nan, mun musu bayani, mun nuna musu cewa wannan tsari fa nasu ne, alhazan nan alhazansu ne. Mu a hukumar alhazai ta ƙasa aikinmu shine mu fito da tsari, su kuma su ci gaba da aikata wannan tsari da muka yi. To mun nuna musu cewa yanzu an ba mu umarni za mu kawo wayannan bankuna, saboda dama korafin da suke da shi a wannan lokacin shine babu wannan Jaiz, babu wannan bankin a jihohinsu. To yana ba su matsala, alhazansu kuma kin san irin alhazanmu na Najeriya wanda yawa.
Haka ne.
To yana shi yasa muka faɗaɗa abin nan ɗin, kuma yanzu za a ba su dama su zaɓi bankunan da suke so su jihohi da wanda kuma zai fi musu daidai da alhazansu. Insha Allahu muna tsammanin nan gaba in tsarin nan ya karɓu, kuma dole za mu ci gaba da kamar wannan bayan da nake yi, mu gaya wa al'umma fa'idojin da suke wannan tsari. Tsari ne mai kyau, tsari ne wanda dole nan gaba, saboda tsarurrukan da Saudi Arabia ma take yi, in ba ta wannan tsarin ba, ba za su jira mu ba.
Haka.
Yawwa, tsarinmu kullum muna yin latti, amma in muka samu wannan tsari na adashin gata ya zauna daram, to insha Allahu aikin hajji a Najeriya kuma zai zama kaman ka shiga kasuwa ne ka fito kawai, insha Allah.
Haka. Da yake ka ce za ku zagaye jihohin Najeriya, iya jihohin da kuka je, ya kuka ga karbuwar wannan tsari da kuka yi musu bayani to?
To alhamdulillahi, da ni da yan abokan aiki na mun rarraba, yanzu muna za mu tafi jihohi bibbiyu a kowane sashi na Najeriya. Yanzu muna da guda shida. A sashin North East mun tafi arewa gabashin Najeriya, mun tafi Gombe da Bauchi.
Arewa maso gabashi.
Za mu tafi Kano da Katsina. Mun je Kogi da Kwara, arewa ta tsakiya kenan. Za mu tafi kuma Lagos da Ogun. A wannan na farko kenan.
Haka.
In Allah da muka dawo daga aikin haji, in Allah ya yi da mu za a yi, za mu zaga insha Allahu, tsarin za mu zaga duk jihohin nan na Najeriya, mu nuna musu, mu dada faɗaɗa wannan abu. Su ma bankunan nan kuma mu tura musu, su ma su je su yi wannan yaɗa wannan tsari Mai albarka insha Allah.
To da yake ƙarin banki kuke nema, bankuna kuke nema, su waɗannan bankunan da za ku shigo da su wannan tsari, shin yanzu akwai su ko ina a Najeriya ne ko kuwa?
Eh to, kin san sabbin bankuna ne. Bankin Islamic Finance a Najeriya wato yanzu ya soma, ba wai ya bunƙasa ba ne kamar yadda ake nufi. Amma da yake mun ga yadda ƙasar take, wasu sun fi ƙarfi a wancan shashin, wasu sun fi ƙarfi a nan shashin, da wasu sun fi ƙarfi a wannan gefen Najeriya. So sai muka ga cewa ai gwanda mu ba wa kowa dama. Idan muka ba wa kowa dama su zaɓi bankin da suke so, kuma za ki ga cewa a cikin wayannan bankuna guda huɗu, insha Allahu dole ne suna wannan guri ko wancan guri ko wannan guri. To kin ga mun ba 'yan Najeriya damar su zaɓi bankunan da suke kusa da su insha Allah. Kuma ba ma a nan kaɗai ba, mun sai da muka tabbatar akwai abin da ake cewa agency banking, wato kamar yadda ake POS. Kin san yanzu akwai mutane masu POS wanda za su iya buɗe maka account ma. To bankunan nan suna da su kusan ko ina a Najeriya yanzu. Akwai wanda suke da 30,000, akwai wanda suke da 60,000 a cikin wanda muka wa interview. So kuma duk waɗannan za su zama musu gurare da za a buɗe wa 'yan Najeriya wannan adashin gata insha Allah. Kuma zan kira al'ummanmu na Najeriya akan cewa wannan abu ba ma kai ko ke ko ni da muke da 'ya'ya kila ma da jikoki a ce ba ma cikin wannan tsarin ba. 'Ya'yan da muka haifa yau aka haifi ɗan, za ka iya sa shi a wannan tsari, amma da BVN ɗinka, tun da shi bai kai a mai BVN ba, wanda in ya kai shekarun da ya kamata a mai BVN sai ya koma ya ci gaba. In karatu yayi wannan ya ce to in ka gama kafin lokacin na biya ma haji, in ko mace ce an kin yi aure na biya miki haji. Kana iya. To duk wannan tsari tsari ne wanda yana da fa'ida, yana da amfani, kuma insha Allahu muna kyautata zaton idan 'yan Najeriya suka karɓi wannan tsari, aikin haji insha Allahu she ya zawo ƙasa da wannan miliyan 8 za a biya, sai ya dawo kamar yadda Malaysia da Indonesia suke kullum suna rage wa hukum alhazansu na ƙasarsu na shekara 3-4 da suka wuce da kashi 50. To kin ga ɗan Malaysia a ce mun yi in tsarin kamar za ka biya miliyan 8 ne, sai ka biya miliyan 4.
4.
To kin ga ko ai akwai fa'ida.
To amma ta yaya ake samun wannan ragi kenan?
Eh to wannan ragi, shi wannan kuɗi in aka same shi gaba ɗaya sa shi ake a harkokin kasuwanci na mudaraba. Bankunan nan.
Bankuna.
Eh, abin tsarin da muka ce musu kenan na mudaraba. To kin ga ba riba za ka karɓa ba, interest, riba ce kasuwanci da kuka yi. Kuma ka kin san tsarin dama Islamic finance, in za ku shiga tsarin kasuwanci za a tsara nawa za ka bayar, nawa za ka bayar, nawa za a baka. To duk wanda yake ciki yanzu ki fita dai, kamar zan ƙara tun da ke jarida ce, in kika fita za ki ji suna gaya miki ai wannan ƙarshen wata mun samu dubu kaza, ƙarshen wannan wata mun samu dubu kaza, duk wanda suke cikin tsarin ƙwarai kuwa. So kin ga kuwa ai abu ne ci gaba, ba an ka ajiye kuɗin ka haka aka same shi ba.
To Ribar ce kenan za ta sa su samu ragi.
Wannan ribar za a duba za to abin da aka samu, shi banki da hukumar alhazai za ta duba ai wane wane tunda ya kamata a rage musu da kaza, wanda kika ga bara wanda suka shiga tsarin adashin gata sun samu rage ya kai na kusan na jin miliyan 3,500,000. To kin ga ma har an soma kenan.
Eh, haka.
To insha Allah muna kyautata zaton nan gaba zai fi ma haka.
To abin da nake son in tambaye ka shine, ka ce da kamar su hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi suna kamar ba su yi na'am da tsarin ba saboda ganin cewar bankunan ba su da wannan. Shin da wannan tsari da kuka fito da shi na ƙarin bankuna, ya kuka ga karɓuwarsa a wurin jihohin?
To alhamdulillahi, a cikin jihohin da muka je dama akwai wanda su gaba ɗaya alhazansu dama wannan tsari suke. Akwai wanda muka je kuma sai muka yi mamaki, bana alhazansu da suke cikin wannan tsari su ne ma na ɗaya a din Najeriya. To kin ga su da kansu sun ga fa'idan wannan abun. Kuma Dama yana ɗaya daga cikin ƙorafinsu akan cewa ya za a zaɓi banki ɗaya. To yanzu da yake an kawo banki kuma su za su zaɓa insha Allahu. Kin ga ai abin da kai zaka zaɓa, ai zaka darjance ne ka ga wanne ne ya fi wa alhazanka. To kin ga irin wannan shine abin da suke cewa su zaki dinga gudanarwa, wato operating. Kuma mu a hukumar, a hukumance na jin daɗin alhazai na ƙasa, mu muna ganin haka shine daidai, a ba su dama su karɓi su zaɓen mu alhazansu, kuma su ya kamata su yi gudanar da wannan tsari na adashin gata. Mu a gurinmu sai dai mu yi kamar a ce tsare-tsare, mu fito musu tsare ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Kuma insha Allahu ni na tabbata wanda muka haɗu da su kuma wanda za mu haɗu da su dattijai ne, mutanen kirki ne, kuma alhazansu su ne a gabansu. Insha Allah za su karɓi wannan tsari hannu bibbiyu, saboda shi ne mafita nan gaba bayan da za a yi, saboda tsarin da Saudiya suke kamar da na faɗa, ko mun ki ko mun so nan gaba ba za a jira sai wasu ma sai ranar Arfa ana ɗaukan su ana saukan su a airport din King Abdulaziz a Saudi Arabia ana kai su Arfa ba.
Haka.
Insha Allah.
To yanzu menene hasashenka, ganin tafiyar yadda tafiyar take, me hasashenka ga wannan tsari na adashin gata a Najeriya?
To alhamdulillahi, kin san kowane tsari da yake sabo ba kowa ba ne za a karɓe, sai kuna bi kuna wa mutane bibiyan mutane, kuna musu bayanai a kai. Amma barin baki wani ɗan ƙaramin asashe da muka yi ko wani ɗan comparison da muka yi kaman bara da bana. Yanzu alhazan da suka biya ta wannan tsari na bana sun fi alhazan da suka biya bara.
To ana samun ci gaba.
Duk da kuma ai kuɗin aikin hajin bana ya fi na bara.
Haka.
To kin ga ko ai a haka ma kawai akwai ci gaba. 'Yan Najeriya sun musulman sun fara karɓan wannan tsari, kuma insha Allahu muna tunanin nan gaba, kila ba ko da ba mana ko a raye ko a mai ko mun bar aiki, insha Allahu nan gaba za mu ga ci gaban wannan abu. Su ma duk wanda ma suke da ɗan wani korafi a kai za su ga amfanin wannan abu su shiga wannan tsari insha Allah.
To kafin mu yi sallama da masu kallonmu, shin kana da wani kira ko kuma wani bayani da za ka ƙare wa masu sauraro ko kuma maniyata game da adashin gatan nan?
Eh to shi maniyaci abin da yake so, maniyaci ɗan Najeriya abin da yake so shine ya tafi ƙasa mai tsarki ta hanya mai sauƙi da jin daɗi da yalwala, ya je ya samu gida mai kyau kusa da harami, ko a Madina ne ko a Makka, ya samu abinci mai kyau a Makka da Madina, a ɗauke shi ya tafi mashair wato Muna, Arfa da Muzdalifa, ya je ya sauke wannan farali a dawo da shi gida lafiya. To wannan tsari shi ne kawai tsari ɗaya tilo wanda a yau a duk duniya, ba wa Najeriya nake nufi ba, duk duniya sun shiga wannan tsari, saboda akwai abin da 'yan ƙasar Saudi take yi wanda wannan sabon ɗan sarkin Saudiya ya fito da shi, ana ce mai Vision 2030. Vision ne da nan da shekaru kalilan, ina jin 6 kenan ko 5 nan gaba, komai nasu ya koma a kwamfuta za a yi.
Haka.
Wannan kwamfuta ba za ta jira ka ba. Ba za mu je muna cewa Saudiya da Allah ku ƙara mana lokaci ba. Ba za mu je muna cewa Saudiya da Allah jirgin mu zai fito an rufe sararin samaniyar Saudiya a ce mana za mu shigo da Najeriya ba.
Babu.
Me za mu yi? Tun kafin mu kai wannan lokacin dole mu yi tsari. Tsarin nan ba zai yiwu ba sai da kuɗi a ƙasa.
Haka. To Allah ya sa mu dace da wannan hanya ta adashin gata da kuma fatan zai samu karbuwa nan gaba sosai fiye da yadda muke hasashe. Masu kallonmu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa a zauren masu ruwa da tsaki na shirin Hajji Kiran Allah daga nan Wato hukumar alhazai ta ƙasa. A madadin babban bakon namu, Alhaji Awal Ali Kazaure.
So salamu alaikum jama'a, do Allah do Annabi, kowa musulmi ɗan Najeriya a je a buɗe wannan asusu na adashin gata, saboda shine garanti ko kuma jazaman insha Allahu na zuwa aikin haji a nan gaba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu za a sake jin mu da wata sabuwar tattaunawar. Kafin wannan lokacin, a madadin dukkan sauran abokanan aiki na, Suwaiba Ahmad ke cewa ma'assalam.
Dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullah.
Alhamdulillah jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. A dakace mu a mako na gaba, za mu kawo muku sabon shiri. A madadin abokan aiki na, ni Fatima Umar Bolori nake cewa bisalam.
Agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.